Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kaseeran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da baiwar shi da ƙadartawar shi ya sare wannan haɗuwa mai ɗimbin alheri, haɗuwar da muka sa mata suna daura akan al'amarin da ya shahi entrepreneurial, wanda ina ga wannan zama na biyar kenan, zama na biyar a babbar wannan markaza da aka kira ta markaza ta Abubakar Sadiq, masallacin Abubakar Sadiq na Tawalala, birni Damagaram. Yau muna ɗaya zance ina gani da watan Zulhijja, shekara ta 1445 hijirar manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saudiya ta ce ta ga wata, Allah sa albarka. Kenan ranar Arafa zai tashi ranar Asabar, sallah kuma za ta kasance ranar Lahadi a can. Amma Arafa dai kam akwai ina dai, tunda can ake yi, can ne. Muna jiran mu ji abinda komiti na majalisar malamai na Niger zai yi sanarwa a kai. Duk da mun yi dibin wata munan tsakaninmu ba mu samu ganin shi ba, ganin yammar tana da ɗan dishi-dishi da yawa. 'Yan uwa na Gegima sun diba, su ma sun ce ba su gani ba. Haka 'yan uwa na Difa, haka Gure, haka Gudumariya, haka Mai Nisurwa. Muna jiran 'yan Dogo, 'yan Arlit, Agadas, mutanen Kwanni da kuma Tawa da sauran gurka, insha Allah. Allah sa albarka. So kamar yadda dai kuka san, maudu'in da muke tattauna a kai shine entrepreneuriat, ko l'entrepreneuriat, ko kuma ka ce hanyoyi da tsare-tsare na ƙirƙiro sana'o'i, ƙirƙiro hanyoyi na ci gaba, ci gaban da zai sa kai ka ci gaba a karan kanka, gidanku ya ci gaba, al'ummar da kake tare da ita ta ci gaba, ƙasarku ta ci gaba, kuma a haka ne duniya take ci gaba. Yau duk da satin da ya wuce sai na shagaltu da yawa, duk da ina ta tunanin da zan yi bulaguro, satin da ya wuce sai muka shagaltu ba mu sanar da maudu'in yau ba. Ko mun sanar? Ba a sanar ba ina ji. Maudu'in da za mu tashi a kan shi bayan tattauna da muka yi bisa kan menene ake kira ƙirƙiro sana'a ko entrepreneuriat, shine kamar da aka sani entrepreneur, ka yi wani ƙoƙari ka ƙirƙiro wani abu. Muka fasarta shi, muka faɗi kuma me yasa ma muke so mu karantar da maudu'in. Bayan shi mun yi wannan ƙoƙarin, muka shigo kuma maganganu na wa'insu manya jarumai da suka jaraba kuma suka ci nasara, ko muka faɗi maganganunsu, har ma muka samu tattaunawa har sau biyu a kai. Wallahi 'yan uwa, wannan karatun yana da matuƙar tsada. Ni na san tsadar shi, ga wanda kuma ya san tsadar shi zai gane yana da tsada sosai sosai. Alhamdulillah, a karatun da ake, fa'idar da ake samu da yake ana yaɗa shi kan yanar gizo.
Wallahi bayan Allah daga nesa inda ba ka zato sukan kira su ce su kamar an warware su ne, kamar an balle su. Ka san akuya idan tana ɗaure ko? Wani matashi ya wallahi malam ni kamar ka balle ni. Da kawai a dakura nake, a ɗaure nake ji na, amma sai na ji kamar ka balle ni. Allah sa wannan manufar ta faru akan ku, ku da muke karatun directly a gaban ku. Allah sa manufar ta faru akan al'umma musulma, tunda mu hadaf mu dai al'umma musulma, al'ummar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So yau matashiyarmu shine siffofin entrepreneur, wanda zai kirkiro, wanda ake so yayi wani abu. A ƙa'ida da kowa siffofi da ake so ya lazumtu da su, ƙa'idodi ne. Wannan siffofin za su sa matuƙa tafiyar shi ta yi kyau. Kai idan ma ka rasa su, to akwai wanda in ka rasa su kawai ba za ka tafi ba gaskiya. Allah kiyaye ka kasance cikin wanda ba su da shi. Akwai waɗanda Allah ya yi su tuni kana da su a cikin baiwar Allah, sai ka gani kowa akwai baiwar da yake mishi. Misali, za ka tarra wani inda har da ce a ɗauki abu a ƙwaƙwalwa shi bai mishi wahala, wannan kawai ba matsala ba ce a gurin shi. Amma 'yan bayanan kuna surutu kuna ɗauke ma hankali, dan ina son in zan yi karatu in samanto nutsuwa ta cikakka ce. Akwai wanda idan har da ce bai da matsala ko? Akwai wanda shi in lissahi ne to banza ne. Da akwai wani matashi ɗan ƙasar Amurka da aka bincike shi bisa kan lissahe-lissahe abin da suka wuce. In dai abu ya wuce na tarihi ya dawo da shi, shi bai da matsala. Manyan masana na ɓangaren lahiyar ƙwaƙwalwa suka sa shi gaba suke bincike a kan shi. Shi duk balan da aka yi a duniya, da ranar da aka yi balan, da suwa wace ekip da wace ekip, nawa aka tashi da nawa, wa ya sa abin ga ƙwallon, duk ya riƙe kuma ba matsala. Ka kai yanzu aka za ka ce ka ina ruwanka da manan sakarcin tukun. Da ko wanda ni na gani da idona ɗan wajen jihar wajen su kazau kazau nan yake, ahlus sunna ne. Shi in ka tambaye shi wai ni shekara 7 da suka wuce da muka gama da kai da yaushe ce, ai ranar Litinin ne kuma kaza da wata ne kuma lokaci kaza muka gama da kai kuma ga abin da muka tattauna da kai, kuma ahlus sunna ne. Kai yanzu abin da aka yi jiya ma kwakwalwar wani kamar ta kaza, wallahi ya manta. Kuma daga ka tambaye shi ne shi bai ya tsaya ma ya nazari balle ya tuno. A'a, suna nan ne a aji, ba wahala, kawai hudda su za a yi. To kaga kowa da kwai baiwar da aka Allah ya mishi. Shi wannan da aka bincike kwakwalwar sai aka ga dan Amurka nan idan ana mishi tambayoyin kwakwalwar ko activity ba ta yi, ba ta shan wahala. Haka wani da ake tambaye shi lissahi, shi ma wannan dan wajen kazawar da za ka ce mashi 15,000 da kaza da kaza aka limka su so kaza aka rage kaza aka ƙara kaza, kana ƙara ya ce kaza zai bada, saboda baya shan wahala. Shi ma wancan ɗan ƙasar naman ta Amurka ne ina ji, shi ma da aka sa shi da ana tambaye shi lissahi, cakwalkwalan lissahi, sai a kwakwalwar ko aiki ba ta yi, ba ta shan wahala. Amma a wani fagen aka tambaye shi sai ya rikice bai sani ba. So kenan abin da nake so na sanar da mu shine cewa akwai baiwar da Allah ya ma a karan kanka. Tana yiwa ka santa, tana yiwa baka santa ba, baka ma san baiwa ba ce, saboda baka tsaya ka karanci kanka da kanka ba, ka san ina ƙarfinka yake, ina faiblesse ɗinka yake, wanda yana da matuƙar mahimmanci kuma a rayuwa. Kowa ya san kanshi iya gwargwado. Ba na ce ba za ka san kanka filla-filla, baka isa ba ko? Shi yasa Allah ce wa fi anfusikum afala tubsirun. Aya ce kai karan kanka aya ce ta Allah. Idan ayoyin Allah ku suka gabato, kwalkwale tunani akan su yana da wahala. Yanzu misali sararin samaniya cikin ruwa, kaga duk ayoyi ne na Allah, amma ka iya ƙididdige ilimin da yake ƙarƙashin gurin, wallahi baka isa ba. To a karan kanka ba za ka iya fahimtar Kanka da kanka ba. Wanda ya karatun ma ɗan adam, misali a ɗauki ɗan doctor a medicine ko kuma professor ma a medicine ko sociologue, in yanzu yana maka labari akan yanayin mutum da tsarin shi da ɗabi'un shi da ƙasusuwan shi, sai ka ce, "Kai, shi wannan da ina ya je?" Kai baka san su, baka fahimce su saboda ka karance su. To haka baiwa daban-daban da Allah ya ma mutum ɗan adam, wallahi ba kowace za ka san kana da ita ba sai katari ya zo a gurin. Amma ka yi bincike ka san dami-dami nake da shi na baiwa da Allah ya muni. Wannan zai iya sawa hanya ta ka gode ma Allah, ka gane Allah ya fifita ka akan abubuwa da yawa, balle kai ɗan adam kake. Walaƙad karramna bani adam ko wa hamalnahu fil barri wal bahr. Allah ce na yi na karrama ɗan adam. To kai ɗan adam ne, kakka ɗauki kanka kawai ji kake kai kawai dan kana baki, dan kana ɗan unguwa kaza, dan kana ɗan gari kaza, dan kana ƴar ƙasa ɗan ƙasa kaza, Allah bai ma baiwa ba, baka bincika ba ne. Falalar Allah tana da yawa akan bayan shi. Akwai wanda kuma nemo su za ka yi tukun su tabbata a kanka, sai ka yi ƙoƙari. Wa'insu baiwar sai ka gina su, sai ka yi aiki, sai ka koya, sai ka ƙware su. Wa'innan siffofi za mu faɗi wa'insu don da wuya mu iya yin su dukansu su ma a yau. Kuma ina ƙoƙari ne kowace in na ɗauko in nuna ma me ake so daidai gwargwado, don kowace siffa ana buƙatar matuƙar ko baka same ta dukanta ba, ka nemo ta iya gwargwado. Kuma wata rana ta zamanto masu gina signal, ta yadda in ka zo wata kan gadar ka ga a nan gurin ina buƙatar siffa kaza, in aikata ta don in ci ma kaina gaici. Muna fahimtar zancen da nake ko? Siffa ta farko siffa ce ma'arufiya, sananna, sai dai ana sakaki da ita. Kahin nan ya kamata in gaya muku wata magana da wani masani yayi da za ta fa'idance mu. Ya ce bambancin tsakanin masu kuɗi da talakawa bambanci ne ɗan kaɗan a halaye da tsari, bambanci ne ɗan kaɗan. Ya ce da kwai abin da masu kuɗi suke yi da talakawa ba sa yin su, shi yasa masu kuɗi suka yi kuɗi, talaka suka tsaya talakawa. Ka san ina wannan hirar, ka kiyaye wa ina kallon baban aƙida da tauhidi kar ko? Eh, ba banza ba Allah yake cewa man amila salihan min dhakarin aw unsa. Ah, me yasa aka ce man amila salihan? Zamna ka gani. Akwai baban tauhidi, baban aƙida daban ko wani zance ne daban. Muka je baban tauhidi za a gina ma dan kakka ƙetare kallon ka akan ikon Allah, ƙarfin Allah. Amma Allah kam duk da ƙarfin shi da tsarin shi, yana da wata ƙa'ida da yake so ka bi ta, ka tsaru a kai. In ba haka ba, kawai sai ce annabi hoto, ka ce kai annabin Allah ne, Allah kuma ya turo ka, kowa ya musulunta, kakka yi komi, kakka mai wa'azi, kakka fita jihadi. Ah, in ba ka dami za a yi jihadi, a zub da jini, a sha wahala, a ci bala'i? Dan me annabin ya yi ta ƙoƙari aka yi ta azabtar da sahabbai, shi ma ya yi ta shan wahala. Rayuwar shi gaba ɗayan ka kalla wahala ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka kalli rayuwar daga shekara 40 yana matashin shi mai ƙarfi, da ya shekara 23 ƙari, annabi kusan ratattakewa yi sallallahu alaihi wasallam. Ratattakewa, ka san ratattakewa ko? Sai ga hurhura, ga jiki ya saka, saboda la lourdeur de la charge, yaunin aikin da yake kan shi, ƙalubalen da yake goyowa ya tafi da shi. Ko kai a cikin sa'anninku za ka ga wani ya fara hurhura da wuri saboda matsalar mamashi a kan shi, matsalar baban shi, gidansu, ƙannin shi, ko matsalar kan shi, matsalar dangi, ƙalubalen rayuwa. Zai yi daidai da kai da kawai katon sintilili ne kawai kana zamna ana baka tuwo kana ci?
A dafa tuwo a ka a kaji ce wala bai ba daɗi, wallahi ni wannan tuwon ban ci mamma, sai madara da burodi. Mama eske da kwai kwai a mana el omelette. Wannan santalolan subul subul za a gan shi. Amma akwai ranar ƙin dillanci ana zuwa cika ƙoshi bululu da kai ko kamar pom kana ta haske. To wata rana za ka zo kuma ka tarra kanka, ashe dai akwai ranar daɗin ya ƙare. Shikenan. Kenan ba banza ba. Duk da ana kallon baban aƙida, don wata matsala ce da matasa ahlus sunna su ma suka goyo. Kawai ka gan shi kawai malalaci ne shi, baya son ya sha wahala, baya son ya yi ya daku, so yake ci da addini kawai, ya samu asuwaki ya ka gogawa, ya sake gemu, ya ɗage wando, tabarkalla masha Allah, ya yi wanka fes, amma kawai shi malamin islamiyya ne. Kai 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 kai, in gaya muku gaskiya, wallahi mi sana'a. Za mu zo kan sana'o'i, ba sana'a ba ce, kakka ɗauke ta sana'a, ana yi ne ta'abbudan don bauta, bautar Allah ake yi a gurin. Amma ka sumbule ka zauna kana jiran kuɗin Laraba ko zamna jira kuɗin Laraba da kuɗin wata. Kuma dukka kalli makarantun islamiyya, na fa karantar a islamiyya, na karantar, na san me yake ne. Ƙarshen ƙarshe sai ka tarar malamin islamiyya a zamne yake kawai kuɗin ya sha mishi kai, ba ma tarbiyyar yaran ba, ba ma su hardace alkur'anin ba, ba ma su yi karatun ba su goge. A'a, wallahi shi ba damuwar shi bace. Yawanci sai ka tarar da rinjayar akan kuɗin ya shigo tana da yawa akan tarbantuwar yaran, yaran su tarbiyantu. Saboda ƙarshe tun ana yi dan Allah, za a zo ana yi dan ƙadago, dan jika, dan ɗari. In yaro ya kawo to ya jima dai a fasali a yi ta yi. Shi yasa sai ka tarda karatun sai la routine, abinda aka saba yi ne ake, ba program, ba tsari. Kawai malam ya zo ne ya tuno, to wannan fasalin me za a yi, sai tuno ɗaukar tai, to bari mu rubuta hadisi kaza, kawai sai a rubuta, yara su sheka su sheka, shikenan a watsi a ta gida. Shi yasa sai ka garo ya shekara 10, 15 yana zuwa makarantar, amma karatun da yake da shi bai wuce ba cikin cokali. Wallahi ai duk kun sani, ba wai zancen labari nake ba ku. A taƙaice abin da nake faɗi, ci ne da addini. Ka zamna ka harɗe ƙawa, ka zo ka ɗauki aikin da kai kamata kamar Allah ya baka lada, sai ka zo ka zauna kana cin a wancan da ya zamna ya harɗe ƙawa yana ta rubuta Yasin ko yana ta rubuta Izawaka. Wai fa an ce mishi ne Izawaka tana ba da kuɗi, in ka rubuta ka sha za ka samu kuɗi, sai har da kawai samu katon allo kawai ke rubuta na sha. Kur'ani gaskiya ne, amma wannan tawilin bida'a ne, ana karantawa don a fahimce shi a aikata. Ka karanta Idza Waqa ka ga me yake ciki, fahimci ma abin da yake cikin tukun. So ashe zancen da nake muku fahimce shi da kyau. In za ka tafi akan tunanin cewar masu kuɗi don Allah ya ƙadarta su zamanto masu kuɗi, shi yasa suka zamanto masu kuɗi, talaka kuma dan Allah ya ƙadarta su zamanto talaka, shi yasa suka zamanto talaka, eh gaskiya ne, zaɓi to ko. Amma ka gane cewar masu kuɗi saboda Allah ya ƙadarta su zamanto masu kuɗi, sai suka lazumta akan waɗansu siffofi da suka kai su zuwa zama masu kuɗi. Kana so kama hanyar wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kana ji yadda ayar take daram ko? Dora ta kallon kata akan wannan ka'idar, shan huda ta ka gani. Shi ma wancan jahili ko wancan talakan, ai so yayi talauci sai zamna bai kama hanyar ba.
Ko kana ga da kwai ɗakin da in ka shiga ka harɗe kafa kawai ka zauna kana ta barci, kawai sai ka ga daga sama ya buɗe, jika goma goma tana zubowa. Ni ban san shi ko akwai shi a Damagaram, ranka daɗe, babu shi. Duk duniya babu shi. Na maji maji ma ai ƙarya ne kawai, sai dai sihiri da tsahi, kuma kalli makomarsu. So wannan masani ke cewa akwai siffofin da masu kuɗi suke da su wanda talakawa ba su da shi. Shi yasa su masu kuɗin siffofin ba masu yawa ba ne, bambancin ba da yawa ba ne, suka ɗan ƙara kaɗan akan siffofin da talaka ma suna da su, suna da wani ɓangaren su, sai suka ƙara, sai suka areve su kuma wa'incan sai suka ƙi aikata su, suka yi naƙasu a kansu, sai suka dawwama a gurinsu. Wannan kawai na muku ishara ne don mu shiga cikin fagen. Siffa ta farko, saurara ta da kyau, kuma tana daga cikin masu wahala. Ita ba a samunta kara zube gaskiya. Sauran dukkansu galibi in ka tsaya ka kalla sai ka ga cewar gaskiya abu ne mai sauƙi ka yi kiransu. Amma kaga wannan a duk zancen da za a yi ta kowace wahala shine ilimi. Ilimi, idan ina cewa ilimi ku gane da kuma wani zance daban. Akwai bambanci wa tsakanin wayewa, ko wayewa da ilimi akwai bambanci. Akwai bambanci tsakanin yana da sauƙin ganewa, yana da ilimi. Abu ne biyu daban. Mai sauƙin ganewa yakan sauƙin samun ilimi, mai nawar ganewa yakan nawar samun ilimi, mai yaunin ganewa ko yakan da yaunin samun ilimi. Ka fahimci wannan ƙa'idar don kan wani ya zo ya yaudare ka gobe ya ce ma mine, kawai ya kalli wani ya ce wani ilimi gare shi, kawai sai ka kalli ga san kaɗai ɗin kawai jahili ne a shi, ba mai ilimin ba ne. Wayewa shi ne ya yi yawon duniya, ya shiga garurruka da yawa, ya yi mu'amala da mutane da suke da wayewa da yawa, masu ilimi, sai ya waye, amma jahili ne. Ko ba ka gane ba sai mai ilimi yana tare da shi. Idan shi ya shirye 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 tafka wata katobarar, sai gan shi kawai ashe sanholo ne, bai yadda yaunin komi sa kawai yake. Ya waye har ya iya kunna mota ya tada. Waye waye wannan ba ilimi ba ne. Ka iya kunna mota ka tada ba ilimi ba ne. Wayewa ce kai ko yaro ɗan shekara 7 ya tsaya leƙa ɗan shekara 4 ya gane inda kake sokawa sai ya soka, sai ya murɗa. Birin bayan garinku da yake cikin daji, shi ma in ya zo ya ga kuna yi ya leƙa sai ya yi. Kawai sai ka ce prof, sai ka ce ma biri prof, don ya iya tada mota. Belo, in ka iya tuka belo, ilimi ne, ka waye ne akan ka koyi wannan abu. Amma da za a ce ma yaya belo take tsayawa ta sami equilibrium, yaya ƙa'idodin suke badawa don ta motsa, ya ƙa'idodin suke badawa kar ta karkace ta tahi, yaya ƙa'idodin gudun suke tabbatuwa dangance da ƙarhinka, sai ka yi ya gane kai baka san sirrin ba, baka san ilimin ba. Aikatawa ka iyaka kake aikata, kamar yadda a kukutu yake koyan magana yayi kai ta mutane. Jahili ne, ba mai ilimi ba ne. Kuna gane bambancin? Sai ka ga a wani karkarar a ƙauye wanda iya belo gani ake mayan mutum ya ce wane ai kam belo ko yake tuka ya tai. To sai tuko belo daga ƙauyensu ana ta taɓa mishi, kowa yana hutuwa daga bayan zana na leƙen shi. A suwa na kallon belo ya hau ya tai. Sai ya zo murya ya shigo da belo, za a hutuwa na ta kallon shi saboda an wuce gurin. Muna ganewa? A wani ƙauyen in ka je ka zo da mota, me ake za? Duk yara sai a hoto a kewaye ka. Kuma daga an ji ƙaran mota, wanda bai ganta ma ba daga ƙauyen sai fantsama da gudu don ya ji ƙaran mota, saboda bai santa ba, jahilinta ne, bai waye a kanta ba, ma ba ilimi ba ne. Ko ce kai ai yana da ilimi akan harkar mota, shikenan in ta yi fan sai a ce to me matsalar? Sai ka ga inda ilimin zai fara bayani. Ko Ce ka'idar kaza ta sa ma ta motsa kaza ne. Ka'idodin electricity ɗin gurin motar ga ka'idar take tafiya da ita. Mechanism ɗin da yake ciki, mechanic da za ta sa roue ta juya, ta juya wata, ta sa ta juya, motar ya juya, taya ta motsa. Wani sirri yake gurin? Sai ga sai masani kuma sai ya magana. Wanda ya shiga kaɗa da ita, wannan shi kawai ɗan tuƙawa ne. So nake dai har yanzu mu gane bambancin tsakanin wayewa, wayayye saboda ya ga abin ana yi ba zai yi ƙauyanci ba, wanda ba baƙauye ba, bambancin wayewa kishiyar baƙauye. Ba a haɗa su da ilimi, ba mai ilimi ba ne wannan. Muna gane ko? Mai tuka mota dan ya zo cikin Damagaram yana tuka mota ko ya shigo murya, za ka ce mai ilimi ne? Yau sai mota nawa take wucewa gurin? Ko? Yanzu sai ka je wani guri sai ka tarda wani kawai ya zo ya tada jirgi, ya yi sama ya ta ce kan mayan mutum ne, jirgi wai ya daga ya tayi da shi sama. Ya ka tarda a jirgin na shi kuwa ma zuwa yake ma dan koya kawai tada kawai helicopter sai ka tada ka tahiyar ka. Amma aka zo aka ce to ka'idodin da suke ƙarƙashin a tada jirgi a hau sama a tahi, ce ai da ko wani karatu na musamman da sai ka je ka zamna an koyar da kai. To kaga yanzu karatu kake, kana buƙatar ya zamanto abin naku da yau kuma ya ka fashal. Da Allah muna gane bambancin wayewa. Don haka sai ka ga wani ya tahi Lagos, ya tahi Algeria, ya tahi Libya, ya kare yawon duniya ya dawo. Wannan wayewa kawai, amma ba mai ilimi ba ne. Cewa yayye ne, zai fahimci abubuwa cikin sauƙi. In kuna magana da shi ba kai ka jin ba ƙauye ba ne. Zai iya shiga ascenseur ya ɗaga ya tahi, kai in ka je sai dai ka tsaya kana ciccire ido. Wannan wayewa ne. Kaga wannan matsayi na farko kenan. Akwai bambancin mai sauƙin ganewa. In kuna magana da shi, in kana hira da shi, dandanan yake ganewa, ya fahimce ka, dandanan yake ɗauka. Wannan shi kayan aiki gare shi, outil gare shi, ƙwaƙwalwar tana yi. Yanzu da a ce ilimin zai je koya fa ni'ima. Muna ganewa? Wani sai kaga kawai daga ka kalle shi ana magana ko akai kaza, dandanan ya gane, ya baka misalai, shi ya fahimta, amma bai yi karatu, to jahili ne har yanzu. Kayan aikin gare shi bai yi exploitansu ba, baiwar gare shi sai dai bai ribance ta ba. Masalul lazina hummilu taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu mi asfara. Bi'isa aka ce tir, in ka ji tir ai ba kyau ba aka yi. Kenan kaga wa'annan bambanci ne da ya kamata ka gane su tukun ka iya ganewa. Ba fa dan kana zuwa kana ta zuwa Kano kana dawowa ba, ka ce kai ai na kware. Ka kware akan ba abin da ka sani. Ka iya zuwa ka biya kuɗin mota ka hau ka je ka yi sayayya ka dawo, jahili ne kai a wannan gurin. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba barin shi ba aka yi ta yawon duniya, ya yi ta kallon wannan experience kawai zai samu daban ne shi ma. Sai aka sabko littafi, kuma littafi ake karantar da shi, kuma yake shan wahala ma wajen ɗaukar littafi. Ashe ilimin nan da ake zance shine ilimin da zaka je ka zauna a makaranta a karantar da kai da malami a horar da kai, kuma iya wahalar shi iya ƙarfin fa'idar shi, iya wahalar shi iya ƙarfin fa'idar shi, iya buɗewar ƙwaƙwalwarka da sauƙin ganewarka da baiwar da Allah ya ma, iya yanda za ka yi sauƙin ɗauka ka fahimta. Muna da wani aboki da muka je zai yi karatu engineering, sai FPA ya yi, saboda ya je da rauni mai yawa na math, abinda kai a minti 20 ka ƙare ka wuce shi sai kusan kwana 2 yana yi. Amma da kina da wata siffar da zan faɗi a gaban nan, sai da ya kai geji, amma ƙarshe sai da ya kusa sakin layi. Dan shi ranar da ba ranar Juma'a ma ba sai ya ɗauki tafi kawai je Juma'a ya zamna yana jiran dole liman sai ya zo an yi sallah. Kuma ku yi duk dabarar duniya ku kwatanta mishi ba Juma'a ba ce, ce duk kuskure kuke, Juma'a ce. Wata rana a ɗaki na taro ana ta rigima da shi, shi yana ma mutane faɗa ba su da kishin addini da kishin Juma'a.
Lokaci ya yi ba wanda ya shirya, aka ce ba fa Juma'a ba ce. Ce wala Juma'a ce, yau Juma'a ce. Aka yi aka yi da shi ta tartafi, ya je Juma'a ya zamna, ya ga ba a zo ba, ya yi ta faɗa, ya dawo kuma yake kwatanta kawai fa har liman akan kuskure yake dan yau Juma'a ce. Kaga wannan kuma Allah ji kan ɗan CLPA, a sunanta LPA na ashirin ko su. Haka karatu yake. Idan ka sake ka sa kanka gurin da baka tattari kayan yin shi ba, baka da kayan, to zai baka wahala. Za ka iya zuwa ga geci, amma sai ka ci balaƙin wahala, sai ka ci balaƙin wahala. To ashe ilimin nan, don ka gane zancen da nake so in gaya ma, ba fa zancen ka zamna a unguwarku ba ne, ba zancen ka zamna ba ne kana abubuwa yanda kowa yake yi ka ce na gane. Baka gane shi ba zarar ba karatu kai ba. Addinin Musulunci, Annabi ba a bar shi haka nan ba. Allah sai ka turo mi mala'ika Jibril ya kwatanta mishi da ake sallah, aka ce ta shi. In azumi ya zo, tun daga sahur ya ce kaga abinci zan ci kaza. A'a, sai aka zubo littafi. Kalli Alkur'ani malam, kalli fasahar da take ciki, kalli karatun da yake ciki, kuma da malami, kuma malamin ƙwararren malami. Ashe kaga abin ba kaɗan ba ne. Kenan zancen da muke yi, bawan Allah, ɗan uwa, in dai karatu kake ganin matsala ce, to kana da matsala. In dai karatu ne baka so, karatun da za ka je a karantar da kai, a horar da kai, to kana da matsala. Experience kaɗai ba ta yi. Na je na ga yadda ake yi kaɗai bayyayi. Je abin nan in kana so a karantar da kai, a horar da kai, ka san sirrukan da suke bayan shi. Wannan shine farkon abin da ya kamata kowa daga cikinmu ya gane. Idan ana zancen ka kai geji, kana buƙatar duk inda ka ji ana horarwa a fannin na ci gaba ne. Kuma ka kiyaye, ba ɗaya ba na gaya ma, shi yasa wancan gama nake muku hira, kar ka tsaya kan abu guda, sana'a guda ɗaya tak yana da matsala, kar ka tsaya a kanta. Buɗa ileshi kuma tabbatu ƙware. To wannan ƙwarewar da ake zance ba fa yau da gobe ba ne na saba yi. Ah, babana da babanka da kakanka da wani wa duk ba gona suke zuwa suna noma? In dai gonar da aka saba noma ta irin yadda aka saba noma ta nan da shekara 100, bana ma haka kuke yi, to kuna ɓata lokacin ku ne. An wuce gurin. Akwai wanda karatu za su yi, zuwa za su yi a horar da su, su yi ilimi, su je su zo su aikata cikin sauƙi. To haka kowace sana'a, duk abin da kaga kana akwai karatu a kai, akwai ilimin da in kai zai taimaka ma. Nemo ilimin wannan, je kai karatu. Idan ba haka nan za ka ɓata lokacinka. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram allazi 'allama bil qalam." Shi yasa Allah ya ce: "Hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Ilimi ma ake zance, ilimin nan da sai ka je ka yi karatu. Kuma wannan kuskuren shine zai kai ɗalibin ilimi ya buɗe Kur'ani sai ka karantawa, sai ya ta harda, sai ya hardace, sai ka ji ya zo na ta ya hardace, bai je gurin malami bai koya. Da sauran karatuka na addini, kowane ilimi kana buƙatar ka je gurin malami ka koya. Wannan ilimin da ake zance nan ƙasar mu ce ba a ci gaba ba. Da kwai abin da ake kiran shi atelier, da abin da ake kira workshop. Wannan karatun da nake muku, in son samu ne a buɗe, a yi inscription, a tantance suwa za a horar, don kar a bar kawai ɗan sample aventure wanda kawai bar mu zo mu sha mu tahiyar mu, ba amfanin da zai da shi. Ya zo ya zauna ana horar da shi, ce kwana 3 horo bisa kan kasuwanci, zo ka koya ma ƙa'idodi kaza, ƙa'idodi kaza, horo kaza, horo kaza. Kana yi ana rubuta ma, kana rubutu. In ka ƙare a baka wani kundi ma da zaka tafi da shi. Kana kasuwanci, ya kamata ka ɗan leƙa ido ka san ya ake contability, ya ake bilan, ya ake kasuwanci.
Wannan duka koyon shi ake yi, siffar ɗan kasuwa, ya ake publicity, ya ake huddo kasuwanci, marketing, ya ake kaza. In baka yi shi ba, za ka dankwashe, za ka zamna. To sai ka yi karatu, kuma ilimin karatun zai sa tsirere da kai da sauran sa'anni. Shi yasa ku kalli ƙasar Kore. Kore dai inda ake yin Samsung. Kuna ganin da Samsung take? Su ƙasar da ita da ƙasar Japan kusan basu da wani arziki. Ƙwaƙwalwa ce kawai take aiki a gurin karatu. Amma kalli da suke battre ƙin record a duniya, ba fa a nan kusa da su ba, a duniya da suke battre ƙin record. Ka kalli technology na jaraba da wutar hankali kawai da kadiwa sai ga ina Japan. Marque ta kirki ya ce Korea, sai ga India ta sayo kai. Yau a domaine ɗin technology, inda za ka je sama, ina nihin in za ka je sama daga shekara 4 ta jami'a har zuwa shekara 7 ta jami'a, ko shekara 8 a jami'a, ko shekara 9 a jami'a, ɗan Indiya il est incontournable. Ni ina gaya muku, na san me nake faɗi. Ɗan Indiya il est incontournable, sun mamaye duniyar ilimi a sama, dole sai da su. Ɓangaren informatique, balle ka zo ɓangaren ingénierat, kowace mazansu da mata, sai ka gan shi ɗan Indiya ne mazamni a Amurka, ɗan Indiya ne mazamni a China, ɗan Indiya ne mazamni a Faransa, mazamni a kaza, mazamni a kaza. Amma a fannin daga ka shiga ka fara recherche, ta ce spécialiste ne a kaza, kuma shi yake bayani, kuma dole ka koya ta hanyar shi. Saboda me? Karatu suka sa gaba. Su kawai kallo suke ma kamar in baka yi karatun na ba daga jami'a ma zuwa sama, kawai cune ne kai, kuma ba abin da za ka yi. Wannan ina gaya ma kanmu don mu gane karatu ƙarami bayyayi. Manta ma da mutane da har yanzu ana kokowa da su, wai suna ganin boko ƙin ma haramun ce. Har yanzu wa'insu suna kallon ai matsalar Nijar 'yan boko ne. Ka gane akwai bambanci tsakanin mai ilimi, ni zancen ilimi nake ma, da galibin shi ilimin nan sai ka je ingantacciyar makarantar boko ka yi shi, a hannun ingantaccen malamin boko ka yi, kuma ka aurar da bokon da fahimtar sirrin karatun. Ba diplôme ba nake kallo. Za ka iya zuwa ka yi diplôme, ka zama to 'yan docteur, 'yan ingénieur, maîtrisard, wane ne, master waye, duk tarkacen banza ne, aikin banza ne, kwalin banza ne in baka san ba sirrin karatun. Ni ina gaya muku na sani. Ingénieur biyu na ɗora kan terrain su hudda mun simple plan na villa trois chambres salon, sai kasa huddawa, kuma ingénieur ne. Kaga wannan ya zama to injin miya. Kai iski ya kai injin miya, injin kwakko ko da za a iya kiran shi injin kwakko, kawai sai ka ce injin kwakko ne. Don injiniyancin ba wai ka sa trois pièces ba ne, ka zo kana kwambo da ɗan takarar el calculatrice. Me sirrin ilimin na ake ganewa. Yanzu wannan masallacin, zan iya tambayar kuwa in ce in ana son a cika shi da ruwa, litar nawa za a sa? In ba ka yi ba karatu, sai dai ka zo ka ɗauko litar ka yi ta zuba har ya cika, ka ce to litar dubu kaza da dubu kaza ya cika shi. Ni kawai awo zan yi, in ɗauki wannan sukurwar, in ɗauki wancan sukurwar, in ɗauki wannan sukurwar, in yi calculant volume cikin sauƙi, cikin sauƙi, sai in ce kawai ga abin da zai bada a zamne. Saboda me? Karantuwa ne na gane sirrin lissafi. Bambanci na da kai da za ka ɗauko litar ka cika, eh, za ka samu adadin, amma sai ka yi, sai ka sha wahala. Kuna gane bambancin sirrin karatu? Yau Indiya ci gaban da ta yi a duniya da galibi kake ji ana ganin ko ina sun mamaye, wallahi karatu suke yi. Arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, kun gane bambancin? Karatu ne. 'Yan kudu karatu suke na boko na jaraba. 'Yan arewa kasuwanci suke yi kaɗai, ba karatu. Yau ya kai a kasuwancin nasa sai ɗan kudu ya zo ya yi ya aikata su, su zamanto kamar bayansu. In baka da ilimi za ka sha wahala, duk abin da za ka yi wahala ne.
Duk abin da za ka yi, ban ce ba ba ka yi kuɗi ba, a'a, zance ne daban wannan ku. Jahili, katon jahilin garinku sai zamanto shine mai kuɗin garin. Sai dai idan Allah ya jarabce ku da wannan, kun shiga uku. Saboda idan kuɗi suka gamu da jahilci, jahili ya kuɗi. Ku kalle shi, jahili ne amma mai kuɗi. Ka kalle shi. Na farko zai tattara kuɗin ya kimshe ya aji. Aikin shi na farko kenan. Bai ya son kowa ya taɓa, kowa kai ya matso mashi kusan kayan shi. Kif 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 kif, ya huddo ya yi wani kamfani ta zai sa kararru. Kaga yan boko mugaye ba Allah jahili. Sai ya tara, ya tara, ya kimshe, yana da miliyan 200. Ƙaramin mai kuɗi ko? Na faɗi ne da ƙwaƙwalwa ku suka ɗauka, ni na san masu kuɗin me suke tarawa wallahi. Amma ba zai ba saboda tsoro da kaffa kaffa da kuma jahilci. Na ɗaya sai zamanto mai gadi akan kuɗin, ko wahala yake sha bayan Allah, mai gadi ne. Kuma ba zai gane ba gadi yake sayar da ya kwanta rashin lafiyar da ba zai iya taɓa kuɗin ba da ran shi, amma bai iya taɓa kuɗin. Carte magnétique sai an amsa, an je an saka, an ciro kuɗin a banki, a zo a mishi magani. A lokacin nan zai gane affa feram, ashe kam jahilci bai yi ba, bai yi ba. Wallahi muna da matsala. Kuma in kuka samu kanku duk masu kuɗin garinku duk jahilai ne, to ku matasa kun shiga uku, matasa kun shiga uku. Don hanyar ka ɗaga wa'insu manya-manyan dankali sun taushe ka, kai ƙaramin dankali ne. Kuna gane yaran aiko, ka je ka ga yadda ake tilin dankali, to sun taushe ka. Sai kakkaf da kuɗin, ya ƙirƙiro kamfaninnika, matasa su shigo, a ɗauki ma'aikata, ya ɗauki sai comptable ma kan ya ƙilga mashi kuɗin. Wallahi sai dai ya asara, sai dai ya asara. Don haka zai tara kuɗin, ya yi ta tara, sai ta gadi, da ya mutu a yi mushe, shi kenan. A kwasa a je a turbuɗe shi ƙarƙashin ƙasa. Kuma sai ba jahilai kuɗin, don galibin jahili ba zai taɓa yarda bai zuba kuɗin shi a yi karatu, a yi ilimi, don bai san mutuncin shi ba. Ka diba gidajen mafi yawan masu kuɗi jahilai, sai ka tara tun daga matan har ƙasa har ɗiyan, kamfani ne na mi na jahilai. Wallahi ko da suna nuna su 'yan bariki ne. Da kowane mai kuɗi da aka yi usulun su ɗanan Nijar ne, amma yana Najeriya. Ya yi kuɗin anyhow, ban sani ba ya yi kuɗin, ya aka yi ya yi kuɗin. Za mu je mu da ka'idar kuɗi. Kahin in manta ta shine duk kuɗin da aka yi bu lokaci guda hatsari ne. Kuɗi lokaci guda bu shekara ɗaya biyu ka zama to multi millionaire, wannan kuɗin matsala ne. Kasuwanci yana buƙatar ladabi, sannu sannu a haya. Ba abin da kuma yake bashi ƙarhin a tai da shi haka nan sai ƙwaƙwalwa da tunani da ilimi. Ya je ya kwaso motoci fircik, ya sa sunan ƙauyensu, gari kaza ɗan, gari kaza d, gari kaza kaza. Yanzu misali ka ce x1, x2, x3, wanda suka sami nake kiran x ko in kira ƙauyen Julu 1, Julu 2, Julu 3, Gashagar 1, ko in ce Dewa 1, Dewa 2, Dewa 3, ko Difa 1, Difa 2. Aka yi fircik. Sai dai a yaran ba mai karatu wala karatun. Ku gane karatu yana zance ilimi, kowane ilimi, ba arabi ba boko. Shikenan suka shiga ku suke fantsama. Dynasty ɗin gaba ɗayanta ta gidan ba ta yi shekara 5, 7 na kirki ba, collapse. Kun san collapse? Sai ta rushe, ta rugushe, shikenan. Duk gidan masu kuɗin unguwarku da garinku, ka je ka bincika, in dai jahilai ne, ba a yi karatun addini ba mai kyau. Ku gane karatun addini ma fa ina kira ma fa ilimin da na faɗi na baya. Za ka iya haddace Kur'ani, ka iya littattafai jingim, har kana koyar da su, amma jahili ne kai, jahili ne kai. Akwai tarin labaru na ilimi, A ƙwaƙwalwarka baka san sirrinsu ba, baka san ma'anarsu ba. Ga ya can wani bawan Allah ya ce sun yi karatu gurin Malam Abubakar Gumi, ce ba karatu suka yi ba, tambayar sa aka yi, ce malam, kun yi karatu gurin Malam Abubakar Gumi? Ce ba mu yi karatu ba, amma gane karatu muka yi. Ya ce da muka je gurin Malam Abubakar Gumi, tuntuni muna da karatun da ya hina shi, amma ba mu san ba sirrin karatun sai da muka je muka zauna gurin Malam Abubakar Gumi, sai ya gaya mana yadda karatun yake, da mun har da ce muna karantar da wa'insu. Za ka iya ilimin medicine, ka sha livre ƙin anatomy, biology, wane ne wane ne, duka har da ce jingim, amma a ɓangaren ilimin doktoranci kai mene ne? Mahauci ma ya hika. Ai ka san mahauci ko? Mahauci, wallahi mahauci ya hika in baka ci wasa. Za ka iya zamantowa babban engineer, doctor ne, har kana koya a university, amma wallahi jahili ne kai. Leburan maginin unguwarku ya hika kan gado. Za ka yi ka faɗin ƙa'idodi na shirme da shi ka har da ce su, baka san sirrinsu ba. Da haka za ka iya shan Kur'ani, Allah sa albarka, mahardaci ne kai. Za ka iya zamantowa ka iya tun daga ƙawa'idi har zuwa mudawwana cikin ƙwaƙwalwarka ram ka shanye, amma wallahi jahili ne kai, jahili ne. Shine fasarar masalul ladzina humilu tawrata summa lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu mi asfara. Banza ne. Yau kuma su ne muke da su. Kaka kalli tarkacen 'yan boko da suke boko ta banza, kaka kalli tarkacen ɗan boko an bashi direction, siyasa ce, ɗan uwan shi ya bashi, la'alla concours aka yi na perroquet, kawai ya zo zazzaga labari, bai san sirrin ba, aka bashi guri da babban mota yake yawo, amma wallahi katafaren jahili ne, bai san me yake ba, karatun ma bai fahimce shi ba. Wannan ka zage shi, ka zage ɗan boko na banza. Amma malam, in aka yi boko mai kyau akwai karatu, billahi lazi. In ka san sirrin ilimin, za ka yi ka jin daɗin karatun, kuma lokaci za ka zo in kai karatun za ka ce yes, oui, haka ne. Wallahi nake gyama, kana ɗora ƙa'idodin ilimin, ka zubo su, ka zubo su, ka zubo su, ka zo ka tsaya a wata matsaya ka kalle su, za ka ce wallahi haka ne, daidai ne. Kuma wani ma sai ya yi daidai zai bado, a tana wani ya yi daidai zai bado. Sai ka gane ka'idar ilimi in ka yi shi irin ilimin da nake gaya ma, sai universal, duk duniya haka ne, ko duniyar wata aka ta yi irin shi ne, haka ne. Baka zamanta ƙwararre a abu a nan Nijar, ka je India a ce kai ta yi lalaba kamar san me ake yi ba, a ba ilimin baka yi kenan, ba shi ba ne, ka yi wani shirme ne. Muna gane zancen da nake ne? To shi yasa zaka tarda yau 'yan India, wallahi idan ina bincike a ɓangare na génie civil, in na zo na ga inda duniya ta tafi a karatu, na ga abin da ake koya ma ɗalibanmu a primaire da collège da lycée, na ga abin da ake koya ma NLP ana, na ga abin da ake koya ma 'yan lycée technique, na ga abin da ake koya ma mi sunan shi 'yan institut, su mana masa su lissahi, wallahi wallahi sai in gane kamar a duniya ana yin gabas da gudu ne, mu kuma muna yin yamma, ko kuma muna yin arewa a wani gurin, amma a wani gurin yamma muka yi. Wallahi shine remarque ɗin da nake da ita. Kuma wallahi duk da na yi bincike, na yi zurfin karatu, na tsaya na nazarta, na ga duniyar ilimi a ɓangaren kimiyya da fasaha inda ta kai, na ga mu rakwabtun da muke yi, sai ga on est en train de traîner et on est en train de se perdre le temps et de perdre le temps aux gens. Har malama, wallahi nake gaya muku, yi haƙuri, c'est la triste réalité. Ni na san me ake karantar da yaranmu, na koyar, na san me ake karantar da su, wani niveau ake ba su. Wallahi ba niveau ba ne da zaka fito ka zamanto fier de ça. Shiga duniyar ilimi ka ga me ake, zaka gane cewa ka rena hankalinka. Ga kai da me ake koya ma, wai ina zaka tai a haka? Sai dai a garinku ka yi ceraka kaɗan yin kazanka, ana kallon ka kayi karatu, eh, ɗan bariki ne, ɗan boko ne, an baka kaza, wannan duk zance ne. Amma aka shiga duniyar ilimi zaka gane shirme kake. Est-ce que muna gane ilimin da nake zance?
Ba wai ilimi ba ne ka je boko ko ka zamna an koya ma maths, an koya ma physique, an koya ma anglais, an koya ma français, an koya ma SVT, an koya ma kaza. Miye sirrin? Sirrin nan ake so a je. Kwanan bayan wata bidiyo ta yi yawo bisa kan yaran Cana a lakwal, 'yan jardin d'enfants da 'yan primaire. Suwa suka ganta? Da Allah, da wanda suka ganta? Ka ganta, ɗan uwa? Da yawa sun ganta. Da Allah, an ka kalli yaran mu 'yan jardin d'enfants. Shi yasa ma wanda ya hudo bidiyon ya gwado yaran mu, da ya gwado sai gwado sai gwado yaran mu, an kawo wani abu ana kiɗi, yana ta rawa, yana ta shegantaka. Na ce, kaga mugu. Yanzu shi wannan, sabida Allah, ya zaka ga hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wannan ayar mu musulmi ahlus sunna makaranta alqur'ani muna karanta ta, muna gane me yake Allah, sirrin da yake ciki. Yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Muna ga yadda aya take résonner, muna ga girmanta, muna ga asrar inda Allah ke sa a ciki. Muke barci. Kalli école primaire, yaro ya shekara 6 yana koyan karatu dan tsiya, ya ƙare ya zo ko sunan shi bai iya rubuta ba. Dan Allah a rihe su inda wannan école primaire ɗin, wallahi ba su da fa'ida. In kuma wannan ne ɗan boko tar, Allah tsine ma irin wannan boko. In dai wannan ce bokon da yaro zai shekara 8, 6, 6, madan da conseiller da classe da fonds da kuɗi da mission da ministère de l'éducation da wai duka échec ne wallahi. Duka an ɓata lokaci da a tattara duk a rihe wannan lakwal ɗin, a bar bayin Allah nan su je su koyi wata sana'a, ko su koma gonakan uwayensu, ko su je suna bautar uwayensu a gida, sun ɗauko ruwa, sun yi shara, ko sun samu albarka. Ba boko bace muke, ba boko bace muke wallahi. In ɗan université bayan ya yi dukkan shekaru, ya yi CI, CP, CE1, CE2, CM1, CE2, CM2, ya yi sixième, cinquième, quatrième, troisième, ya yi seconde, ya yi première, ya yi terminale, ya zo jami'a, har a lokacin ba abin da zai iya yi da kanshi da zai nuna ilimi, da zai nuna an karantar da shi a aikace da kuma a tarbiyyance. Kai, a rihe lakwal. Ça ne vaut pas la peine. C'est une perte de temps. On se perd le temps. Shine magana. In malamin da yake koya mashi ana biyan shi, shi ma ba zai iya ba da wata fahimta ba, ya ƙirƙiro wani abu na ci gaban gari, na ci gaban ƙasa, ya iya suranta ma yara abin a aikace su gane shi. On se perd le temps. Ana ba da kuɗin banza, ana kashe kuɗin banza. Duniya an tahi an bar gurin, an tahi nesa. Muna ɓata lokacinmu. Ashe wannan ilimin da nake zancen entrepreneur ya koya ba fa irin ni ba ne irin yadda muke kallon ilimin nan. Karatu ne tare da aiki da fahimtar me ake yi, wanda an aka nusar da kai ilimin, ka fahimci sirri, in ka koma baya ka zauna kai nazari, sai ka ce wallahi daga nan zan iya yin kaza ma, daga nan zan iya yin kaza, daga nan zan yi kaza. Muna gane zancen? Duk ilimin da aka koya ma shi ka fahimce shi da daga shi ƙwaƙwalwarka ba ta iya cazawa ba, ta hasko ma sama da shi, baka horu ba. Wallahi baka horu ba. Baka horu ba. Kuma karatun da ake baka, in dai kawai ɗin ka zo ka zauna ne, malami ya zo ya surutun duniyan nan, baka ma san me ake ba, me ake nihi da ya ake yi, to ka ɓata lokaci muke. Wannan ilimin da nake ma zance shine ilimin da in ka zo aka koyar da kai zai avertir ɗinka, zai nusar da kai, zai horar da kai, zai ƙara ka, zai sa ka iya ganewa daga nan ina iya canzawa kaza. In kaza da kaza sun cushe, zan iya yin kaza da kaza da kaza in warware. Muna gane zancen? Muna hira da yara 'yan école, 'yan collège ko? Sai suke gaya mana ɓangaren da ya shahi zahi da kuma ƙa'idodi na Archimède da ƙa'idodi na température. Sai nake ce musu, su 'yan matan, Sai na ce musu, to daga wannan ilimin da aka ba ku, la vapeur ko? Da kwai la vapeur, a gaya musu ka'idanta, solidification, consolidation, état gazeux, da ka'idodinsu, la compression. Ko kuna tune? Compression. Sai na ce musu, yanzu misali idan ke kina dafa wake da shinkafa, sai kike so shinkafar da waken da suna ɗaukan minti 30 su dafa, kina son su koma minti 20. A matsayinki na L3 kin yi wannan cours kin, me za ki aikata a wurin? Kuna gane da karatu ake kallon shi a aikace? Wallahi takaici nake in na ga yanda ake koyar da yaranmu. Na san kawai matsala gare mu. Muna gaya ma kanmu gaskiya ne. Wallahi a cikin yaran ba ɗaya da ya sani. Ba mamaki madam inda ta koya musu ko mushen da ya koya musu, ban Allah shi bai sani ba, shi ma haka aka koyar da shi. Na ce to in dai an gaya ma cewa aka zahi ne, in kwa ina buƙatar wannan zahi in yi compression shi don ya ƙara ba da zahi in ribance shi, don me zan bar tukunyar da murhi kaɗai a buɗe? Kawai na rufe murhi, fuite, kina kallon ta ke L3, ke L université, kin yi karatu, kin ƙare, kin zo kin ɗora tukunya, za ki dafa abinci shinkafa da wake ko shinkafa, kin ɗora murhin kin bar shi, turaren yana ta tahiya, kara hannunki ga wurin turaren ki ji me kenan? C'est l'énergie, c'est la chaleur. Dan me kike barta kina ta kina ƙona mutane gas banza sololuwa? Dan me kike barin icce yana ci banza? Marasa takaici, biki san ciwon yadda aka nemo shi ba. Samo leda da gaggawa, kulle bakin, ɗora ma tukunyar murhi da dutse, ki compostin shi. Daga nan kuma sai ka je ilimin compostage. Salgar gidanka énergie yake fita. Compost, rahe, takura shi. Sharar gidanka samu tano ka zuba. Kulle ta, compostage, taki, énergie a gurin, wutar électricité. Ina muke da Allah masana? Kawai turaren ruwan gidanki, ruwan murhin tukunyarki, eau pure ce, ça conduit l'électricité. Tattaro zuba, sa cathode da anode, ɗora mashi waya, za ki iya cajin salula. Wannan duk karatun muna nan yaran ba su iya shi ba, suna nan suna ta sakarci a titi. Hutsarin gidanka da yake zuwa salga, énergie ne a gurin, wuta tana nan a ciki, taki ne a gurin, gonakai suna nan suna fama ba taki. Haba da Allah. Kai da arzikin, kai da kayan, kuma kai da talauci? Haba da Allah, wanda tusa aka ci wanda samun lada? Abin wanda kwai takaici ba ku san ba ni yadda nake kallon matsalar. Haba da Allah. Abubuwan gasu nan, kowace ka'ida ta ilimi ko ta addini ko ta boko za ta kai ka zuwa ga wani masauki na ilimi. Yau ka gama gaba ɗaya karatun namu ya tsaya akan siffa ta farko. Ilimi ba ilimin akokotoro ba, ba ilimin surutu ba. Shi yasa takaici nake in na ga dans les universités kawai les filières da ake buɗe kawai filière ɗin surutu ne. Ɓata lokaci muke ana ta cutar matasanmu. Allah ya arzitar da mu da matasa malam. Kuma wallahi ɗan Nijar ba jahili ba ne. Ƙwaƙwalenmu suna yi, Allah ya mana wannan baiwar. Mun je ƙasashen waje, mun gamu da 'yan ƙasashen Afirka da yawa. Billahi lazi battre ɗinsu muke yi. A ƙasarsu da yarensu, wallahi battre ɗinsu muke yi. Ya za a maida mu talakawa, ya za a maida mu jahilai a ƙasa? Idan da Turawa suka mallake, suka mana makirci, suka bar muka yi ta karanta surutan banza, wallahi mu dawo mai aiki, fasaha da kimiyya. Shi yasa nake ba da shawara jami'ar Zinder ta yi gaugawa ta buɗe génie électrique, génie mécanique, génie civil, a sunan shi informatique appliquée, réseau, manyan ilimi masu tsada, masu gwaɓi. Amma kawai a buɗe mana philo, saboda Allah, kawai a biri-biri sai a buɗe lettres modernes, histoire. Da Allah wannan tarkacen ilimi ne, ba ina kishin ba. Je suis ingénieur de formation et je suis un scientifique. Na san me ilimi yake faɗi. Mais a ilimi ma da kwai ilimi. On priorise. A inganta abin ci gaba kai tsaye direct. Dan na san tarihin duniya kuma na zauna zamna ga nan sai dernier muke zuwa. Aikin banza da wani.
Kawai idan zan karkata kunne in ce Hitler ya yi kaza, Première Guerre mondiale, wane ne ya yi kaza, to sai mai an yin sai mi haba da Allah. Kawai ka zo ka ce Aristotle ya ce kaza. Shi yasa jami'o'in da muka yi na ƙasashen waje su ko philo babu, ba philo, ba a philosophie, sai da ɗauki philosophie a mallaka ta a wata filière. Matière ce ba filière ba ce. Don me za ka zama to philosophe kawai haka? Su sai su ce duk wanda ya zo jami'a ya je troisième cycle, he is a philosopher, c'est un philosophe, car il peut raisonner, il peut analyser les choses. Shi kenan an kare. Amma ka zo ka zamna ka koya ma yaro kila wa ƙala. Ku yi haƙuri, malaman jami'a, ku yi haƙuri. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.